Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Today has been very, very exciting day to Zamfara State House of Assembly as far as Seventh Assembly concerned, having seen the 2024 budget being passed by Seventh Assembly as promised by the legislators of Zamfara State House of Assembly. Executive Governor of Zamfara State has promised the citizens of Zamfara State that so many things will be provided, which includes healthcare services, security, infrastructures, agricultural aspects, economic aspect, and many more. And such has been proposed into 2024 budget, of which Committee of Finance and Appropriation have scrutinized the budget, having received the representation from various ministries and MDAs. And luckily enough, this budget has been passed by Zamfara State House of Assembly. We thank Almighty Allah for this wonderful blessing.
Jihar Zamfara, Honorable Amiru Ahmad Kaita. A ranka yau Majalisar Dokokin Zamfara ta tattauna kuma ta yi wa dokar kasafin kuɗin shekara 2024 da aka daɗe ana jira karatu na ƙarshe, ta kuma aminta da ita. Wani bayani za ka yi ma al'umma bisa jajircewar da wannan majalisa ta yi, duba da ɗan lokacin da mai daraja gwamna ya gabatar mata da wannan kasafi ta gudanar da wannan aiki?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakikanin gaskiya, yau rana ce ta farin ciki ga Majalisar Dokokin Jihar Zamfara kuma ga al'ummar Jihar Zamfara waɗanda ke yi ma gwamnatin His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare fatan alkhairi. Kasancewar an yi alƙawulla ga jama'ar jihar Zamfara cewa za a iya ƙoƙari a kawo canji, kuma an kawo budget wanda aka yi tagging da rescue budget, kuma wannan budget majalisar dokoki ta yi ma gwamna alkawali insha Allahu za ta iya ƙoƙarinta a tabbatar da cewa wannan budget an yi passing ɗin shi cikin ƙanƙanin lokaci kamar yadda aka buƙata. Kuma cikin ikon Allah, a kwamitin kasafin kuɗi na majalisar dokoki sun yi aiki tukuru ba dare ba rana domin su tabbatar da cewa abubuwan da aka kawo an bi kadinsu, an bi tsarin da ake kira IPSAS standard budget, domin a ɗora wannan kasafin kuɗi a yanar gizo, a iya duk wani wanda yake Zamfara da wanda ma ɗan Zamfara ba ya iya tracing na ayyukan da gwamnatin jihar Zamfara za ta yi, ayyukan da ta yi ma wa 'yan jihar Zamfara tanadi domin kawo sauyi a ita wannan jiha tamu. Cikin ikon Allah, yau an samu wannan kasafin kuɗi hannu a majalisar dokokin jihar Zamfara wanda ya bayar da sama da biliyan 426, wanda ya nuna cewa ita wannan gwamnati a shirye take domin kawo sauyi a jihar Zamfara. Kuma wannan kasafin kuɗi, capital expenditure, ma'ana ayyuka na musamman, ayyuka waɗanda za su je direct ga al'ummar jihar Zamfara, sun kwashe sama da kashi 70 cikin 100 na wannan kasafin kuɗi, wanda su ayyuka na yau da kullum suka kwashe ƙasa ga kashi 30 cikin 100. Wannan abun a yaba ne ga gwamnatin jihar Zamfara da al'ummar jihar Zamfara baki ɗaya.